Masu kallon da sauran mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna tare da ɗan uwa Malam Umar Abdullahi Sade a inda muke tattaunawa da shi cikin kissar Annabi Yusuf alaihi salatu wa atammu taslim. Muna cikin bayani game da hukuncin cakuduwa tsakanin maza da mata, domin Annabi Yusuf alaihi salatu wa atammu taslim ya samu matsala da matar mai gidan shi a yayin da ta nemi ya alfasha da ita. Allah maɗaukakin sarki ya tsara Annabi Yusuf daga faɗawa kan alfasha. Wannan ya ja mu ga bayani game da hukuncin cakuduwa tsakanin namiji da mace a musulunci da irin ɓarnar da hakan yake jawowa. Alaga wata malam, gabanin mu je hutun rabin lokaci ka fara mana bayani game da hatsarin cakuduwa tsakanin al'amarin maza da mata, har ka jawo wani hadisi mai ban tsoro wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wani namiji bai taɓa keɓewa da wata mace ba face na ukun su ya zama shedan. To abin tambaya a nan malam, shin direban mace a lokacin da yake janta a mota daga gari zuwa kaza gari kaza, shi ma ana sa ya cikin keɓewa tsakanin maza da mata, ko abin ya taƙaitu ne ga su kasance a cikin gida ko a ɗaki ɗaya ko wani guri makamancin wannan?
To wannan na daga cikin matsalolin da ake tattaunawa a wannan zamani.
Na'am.
Kuma tsakani da Allah, wannan matsalar ta direba matsala ce da take da muhimmanci wacce ya kamata, bal ya zama wajibi mutane su lura da ita.
Na'am.
Don ana samun matsaloli ko matsaloli da yawa da direbobi na gidaje
Na'am.
su auka wa matan ubannin gidajensu.
Na'am.
Ana samun matsaloli da yawa da kuku-kuku masu yin girki ƙato, za ka gan shi yana girki a cikin matan aure ko kuma 'yan mata
Na'am.
da sunan wai shi mai girki ne ko ya iya girki.
Na'am.
Kuma waɗannan matan da yake tsakaninsu ba 'yan uwansa ba ne, zai iya auren su.
Na'am.
Kuma maganan da kai na cewa abin nan direba ya tafi da mata tafiya mai nisa, har tafiyar da za su iya, misali tafiyar da za a iya mata kaso, ko tafiyar da za a iya cewa sun yi tafiyar kilomita 100 ko 200 ko 300, tabbas wannan halwa ne.
Na'am. Na'am.
Daga shi sai ita a mota, har sun kaɗaita.
Gaskiya ne.
Tabbas sun kaɗaita a mota.
Na'am.
Sun kaɗaita.
Na'am.
Don idan ma ka ce ai a hanya akwai mutane, to waye ya nuna wa mutanen cewa wannan direban ta ne ba mijinta ba ne, in sun tsaya a wani wuri za su aikata wani mummuna abu?
Babu.
Ba wanda zai nuna. Ko a rubuta a goshinsu?
Babu.
Babu.
Na'am.
Don haka kaɗaita dai kaɗaita ne.
Na'am.
Duk falsafan da mutum zai yi sai dai ya yi, laifi dai laifi ne.
Allah ka tsare mu.
Allah maɗaukin sarki ya sauwaƙe.
Na'am.
Wannan yana daga cikin halwa.
Na'am.
Sannan yana daga cikin ikhtilati, haɗuwa tsakanin jinsi guda biyu, shine mace ta yi tafiya ko da ba da direbanta ba, ta yi tafiya ita kaɗai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yana daga cikin hatsarin abubuwan da suke da hatsari wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana.
Na'am.
Kar mace ta yi tafiya, macen da ta yi imani da Allah, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Na'am.
Kar macen da ta yi imani da Allah da ranar ƙarshe ta yi tafiya, tafiyar da za ta je ta kwana a wani wuri, rana da wuni ko dare ɗaya da kwana, sai ya zama tana da muharrami wanda zai zama shine abokin tafiyarta.
Na'am. Allahu akbar.
Saboda me? Saboda gudun kar ta haɗu da maza. Duk wannan dalilai ne da suke nuna cewa ya kamata, bal ya zama wajibi mu kula da irin waɗannan sabuban da suke zama dalili.
Na'am.
Sannan akwai makaranta.
Na'am.
Duk da cewa baya hannunmu, amma dai dole a faɗa, gaskiya ce ai ko?
Na'am. Na'am, haka ne.
Dole ne a faɗi cewa haɗuwa tsakanin maza da mata a cikin aji da ake, wani ma yana zaune akan cinyar mace a hall ɗin karatu a jami'o'i da kuma manya-manyan makarantu, haramun ne.
Na'am. Na'am.
Ko da ko society mu ko al'ummar mu sun mai da shi kamar ba komai ba.
Na'am.
Sannan abokin tafiya ko abokin rakiya ko saurayin makaranta da ake shi ma haramun ne.
Na'am.
Da sunan mai koya mata karatu ko da sunan kaza, za a ga mutum da budurwa ƙarfe 11 dare ko ƙarfe 12 dare suna keɓe da juna a makarantu, a manya-manyan makarantu duka da sunan wai cewa su abokan karatu ne.
Na'am.
Duk waɗannan fitintinu ne waɗanda suke da alaƙa da wannan. In an haɗu da juna to fa shaiɗan sai ya shiga ciki.
Allah ka tsare. Na'am. Allah ka tsare mu.
Allah maɗaukin sarki ya sauwaƙe.
Na'am.
In dai aka haɗu da juna to shaiɗan shine na uku.
To Allah ya tsare mu. To malam, waɗannan matsaloli ba su ƙare ba.
Zan so mu koma cikin tarihin Annabi Yusuf alaihi salatu wa atammu taslim.
Na'am.
Bayan Annabi Yusuf alaihi salatu wa atammu taslim ya samu wato 'yancin kansa, domin sarki ya yi fassara, ya yi mafarki, kuma Annabi Yusuf ya fassara mishi, kuma Allah maɗaukin sarki ya barratar da Annabi Yusuf cewa wannan abin da aka zarge shi ba gaskiya ba ne.
Na'am.
Har Allah ta'ala yake cewa ma ubari'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Kullum mutum ba zai wanke zuciyar shi bai wanke kanshi cewa shi na kirki ne, domin ɗan adam rai kullum yana umarni da mummuna abu. To me ya biyo bayan wannan hali da Annabi Yusuf ya samu kansa?
Abin da ya biyo baya shine jin daɗi da sarki ya yi na wannan fassara,
Na'am. Na'am.
da kuma lura da ya yi na cewa wannan bawan Allahn da ya fassara wannan mafarkin mutum ne mai kaifin hankali da kaifin basira.
Allahu akbar.
Sai ya ce ku kawo mini shi, zan zama da shi na musamman a wajena a fada.
Na'am.
Shikenan aka kawo Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, sai ya zama shine muƙarrabinsa wanda ya fi kowa kusa da shi.
Na'am.
Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya yi ta'biri, ya faɗi lafazin da ya amfani da shi wajen mana bayanin wannan, shine astakhlishu li nafsi.
Na'am. Allahu akbar.
Shi sarkin abin da ya faɗa kenan, ya ce ku kawo mini shi, zan ware shi, zan keɓe shi daga cikin ku gaba ɗayan ku, ku mutanen garin nan, zan ware shi wa kaina.
Allahu akbar. To Annabi Yusuf ya fara samun matsayi.
Ya fara samun matsayi.
Na'am.
Astakhlishu li nafsi. Sai da shi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya masa magana, ko kuma da shi shugaban ya zo yi masa bayanin ya abubuwan da yake so a masa da sauransu.
Na'am.
Sai ya ce karfa ka ji tsoro, innaka al-yawma ladaina makinun amin.
Allahu akbar.
Kai a wurinmu a yau kana da matsayi, kuma kai a wurinmu mai aminci ne, mai gaskiya ne, ba mu san ka da ha'inci ba.
Na'am. Na'am.
Shikenan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam sai ya amfani da damar, saboda ya kula cewa ƙasar akwai barna, barna irin na office
Na'am. Mm.
administration, akwai barna a cikin waɗanda suke riƙe da office office na ƙasar, musamman kuma wanda yake riƙe da makulli ko kuma yake riƙe da matsayin mai kula da dukiyar ƙasar.
Mm. Na'am.
Sai ya ce ij'alni ala khaza'inil ard inni hafizun alim, ka sanya ni akan dukiyar ƙasar nan gaba ɗayanta.
Allahu akbar.
Abun mamaki, yana neman matsayi kuma, amma saboda me? Saboda ya tabbata cewa yana da sifar kare wannan abin da ya nema ne, ba don son rai ya nema ba.
Na'am.
Ya ce inni hafizun alim, ni mai kare wannan dukiyar ne idan aka bani ita, kuma ni masani ne game da yanda za a yi tafiyar da dukiya a samu riba, ko kuma yanda idan aka samu kuskure za a samu asara.
Allahu akbar. Na'am.
Ma'ana ya san economy, yanda ake tafiyar da tattalin arzikin ƙasa, da yanda za a yi a ci gaba, da kuma yanda za a yi a samu matsala.
Na'am. Na'am.
Sai Allah maɗaukin sarki ya ce da haka ne makkanna li Yusufa fil ard, muka makkana wa Yusuf, muka bashi dama, irin damar da ba a bawa wani ba a ƙasa a wannan lokacin, ya taba'u minha haythu yasha.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Haka nan kuma rahamar Ubangiji ta'ala take, yayi abin da yake so a bayan ƙasa.
Allahu akbar.
Daga cewa yana cikin kurkuku, nusibu bi rahmatina man nasha wala nudhi'u ajra al muhsinin wala ajru al akhirati khairul ladina amanu wa kanu yattaqun.
Allah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kar ka yi tsammanin cewa fa dan an baka sarauta a nan duniya ko wani abu, a'a, ladan ranar lahira kuma yafi alkhairi.
Allahu
Duk abin da zaka samu a nan duniya na mulki, ba Misra ba, ko zaka mulki duniya gaba ɗaya, to wala ajrul akhirati khair.
Na'am.
Waja'a ikhwatu Yusuf fadakhalu alayhi fa'arafahum wa hum lahu munkirun.
Na'am.
Daga nan sai Allah madaukin sarki ya sake kawo mana wata sabuwar kissa.
Wani fefe sabo kenan.
Daman kamar kissoshin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam kissoshi ne da suke da gaba-gaba.
Na'am.
An yi gabar farko, gabar ba da labarin mafarki.
Mm.
Aka yi gaba ta biyu, gabar shi da 'yan uwansa
Mm.
a karan farko da suka nemi aje, da kuma abin da ya faru na jefa shi a rijiya.
Mm. Na'am.
Aka yi gaba ta uku da shi da matar sarki.
Na'am.
Aka yi gaba ta huɗu, gabar shigansa kurkuku.
Na'am.
Aka yi gaba ta biyar, gabar shi da mutanen kurkuku.
Na'am.
Aka yi gaba ta shida, Kasancewarsa a fadar sarki, a fadar mai martaba a matsayin mai fassarar mafarki.
So, Na'am.
Sai gaba ta bakwai, kasancewarsa gashi nan ya samu matsayi a fadar sarki.
Ya samu matsayi Na'am.
Da ya samu matsayi a fadar sarki, gaba ta takwas, waje a ikhwatu Yusufa fa dakhalu alai.
Na'am. Allahu akbar.
Tunda shine mai ma'auni a hannunsa. Sai ƴan uwansa nan suka taho daga ƙasar Falastinu suka zo ƙasar Misra a inda yake.
Na'am.
Fa dakhalu alai, suka shiga kansa, fa arafahum wa hum lahu munkirun. Su ba za su iya cewa wannan shine Annabi Yusuf ba, amma shi ya gane su.
Sun manta. Allahu akbar.
Babansa ma kuma ba zai manta ba dan yana can yana ta kuka.
Allahu akbar.
Shikenan sai walamma jahazahum bi jahazihim qala atuni bi akhin lakum min abikum. Abun zai yana so ya bayyana musu cewa ya gane su, amma kuma baya so su gane da wuri.
Na'am.
Da ya jahaza musu, ya shirya musu a ma'aunin nasu, da daman shi shine yanzu mai riƙe da harkar saye da sayarwa, kayan abincin ƙasa gaba ɗaya.
Lura da harkar kayan abinci. Na'am.
Da ya sayar musu aka ba su kayansu, sai ya ce ina ɗan uwanku nan wanda kuke uba ɗaya,
Na'am.
ku zo min da shi. Ituni bi akhin lakum min abikum ala tarawna anni ufil kaila wa ana khairul munzilin.
Allah. Allahu akbar.
Shin ba ku ganin gashi nan na muku alheri, na kyautata muku ma? To dan wannan kyautatawan kuma ku kawo min dan uwanku mana.
Allahu akbar. Allah.
Bai ce ku kawo min dan uwana ba.
Gaskiya ne.
Fa in lam ta'tuni bihi fala kaila lakum indi wala taqrabun.
Allahu akbar.
Sai suka ce in ya ce in dai ba ku kawo mini shi ba, to gobe in kun zo awo ba zan ba ku ba.
Wato yana so ya haɗa ɗan uwan shi da suke uwa ɗaya uba ɗaya.
Cikin dabara.
Allahu akbar.
Fala kaila lakum indi wala taqrabun.
Na'am.
Sai suka ce to da sannu za mu je mu nemi babansa ya yadda, saboda kullum wannan yaron yana wurin babansa, akwai wani dan uwansa ma da kaza da kaza, amma dai yanzu za mu je mu roki baban, wataƙila ya yadda, ya yadda ya ba mu shi.
Allahu akbar.
Sai suka ce da suka je wurin babansu suka ce to muni aminal kail fa arsil ma'ana akhana naktal, dan Allah in za mu tafi nan gaba ya kai babanmu kar a hana mu, saboda kaga muna da muhimmanci, mu ne fa masu zuwa mu auno gaba ɗaya abin da ake ci a ƙasar mu, ƙasar Falastinu.
Na'am. Na'am.
Dan haka a ba mu ɗan uwanmu. Wancan mai aunar mana da kaya a ƙasar Misira ya ce ba zai ba mu ba in ba a ba mu ɗan uwanmu ba.
Na'am.
Amma fa za mu maka sharaɗi, za mu kare shi kamar yadda muka yi alkawari cewa za mu kare ɗan uwansa.
Ayya.
Sai ya ce musu hal amanukum alaihi illa kama amintukum ala akhihi min qablu.
Allahu akbar.
Haba, yaushe zan yadda muku ku sake ɗauke mini shi kamar yadda na bar ku kuka ɗauke ɗan uwansa gabanin yanzu.
Na'am.
Shikenan sai ya ce to Allah dai shine mai karewa kuma Allah shine mai rahama.
Allahu. Na'am.
Shikenan walamma fatahu mata'ahum wajadu bida'atahum ruddat ilayhim qalu ya abana ma nabghi hadhihi bida'atuna ruddat ilayna. Da suka buɗe buhunansu da kayansu da suka ɗebo daga ƙasar Masar, sai suka gama duk abubuwan da suka yi awo, mudu kenan za a ce ko, wanda aka aunar musu da shi, aka aunar, aka musu awo da shi, duk an mayar musu cikin buhuna.
Na'am. Na'am. Na'am.
Dabara ne na cewa ai yanzu suna buƙatar dole sai sun koma.
Na'am.
Kar su zo su ce ah tunda ba za a ba su ɗan ƙanin su ba, to shikenan za su zauna ko su canza kasuwa.
Na'am.
A'a, tunda dai yanzu an saka musu abin da dole sanadiyarsa sai sun koma ƙasar Masar, ai shi ma sai ya kama su.
Na'am. Na'am.
Ko bai kama duka ba zai kama wani daga cikin su.
Ƙwarar gaske.
Shikenan wa namiru ahlana wa nahfazu akhana wa nazdadu kayla ba'id zalika kaylun yasir.
Na'am.
Sai baban ya ce musu ni dai bazan ba ku wannan yaron ba, wallahi sai kun mini alƙawarin cewa za ku kare mini shi.
Na'am. Allah.
Idan ba ku kare mini shi ba to shikenan zan bar ku da Allah, saboda Allah yana shaida akan abin da nake gaya muku.
Allahu akbar. Na'am.
A baya ma kun zo kun abin nan, amma zan muku wasiya, idan kuka je ƙasar Masar tana da ƙofofi mabambanta, kar ku shiga daga ƙofa ɗaya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ku rarrabu, mutum biyu ko uku ko huɗu su shiga ta nan, mutum kaza su shiga ta nan, ku yi kaman ba a tare kuke ba.
Na'am.
Amma duk da haka ina gaya muku ne kawai a matsayin mai son ku, kar wani abu ya same ku, wani mummunan al'amari ya same ku, amma ba zan hana wani abin da Allah ya nufin ya same ku ya same ku ba.
Na'am.
Duk hukuncin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yanke to shine abin da zai faru.
Sai ya faru. Na'am.
Kuma masu tawakkali gare shi suke yin tawakkali.
Na'am.
Kuma da suka je suka shiga min haythu amarahum abuhum, Nan kuma ba dai abin da ya same su din wajen abin da ya shafi shiga.
Na'am. Wato wannan ya nuna cewa mahaifin ya yadda sun tafi da ɗan uwan Annabi Yusuf kenan, Bunyamin.
Eh, ya yadda sun tafi da shi.
Na'am.
Eh, amma dai ya ba da wasiya.
Na'am.
Ya ba da wasiya wacce take za ta ɗan sauwaƙa masa abin da yake ji a ransa.
Na'am.
Walamma dakhalu ala Yusufa awa ilayhi akha qala inni ana akhuk fala tabta'is bima kanu ya'malun.
Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am.
Da ya shiga kansa sai ya ce masa, sai ya ja shi gefe, ya ɓoye, ya ja shi gefe inda ba zai ga, sauran ba za su ji me ake faɗa ba.
Na'am.
Ya ce masa kai ne ɗan uwana, kai ne Binyamin, ni ne Yusuf.
Allah.
Kar ka damu da abin da suke yi, ni ne Yusufa, kar ka ji tsoro.
Allahu akbar.
Akwai wani abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi na wannan haɗuwar namu da ya sake haɗa mu ni da kai.
Allahu akbar.
Saboda haka kar ka ji tsoro.
Allah.
Kaga wannan wani hikima ne na Ubangiji ta'ala.
Na'am.
Da ya shirya musu kaya za su tafi, ja'ala siqayata fi rahli akhihi.
Na'am.
Thumma adhana mu'adhdhinun ayyatuha al'iru innakum lasariqun.
Na'am.
Da ya shirya su za su tafi, sai ya sanya wani mudu a cikin buhun dan uwansa.
Na'am.
Sai da suka tafi sun yi nisa, sai aka kira su aka ce kai jama'a ku zo, ku barayi ne.
To.
A cikin ku akwai wanda ya mana sata.
Saboda abin awon sarki yana cikin buhunsu.
Yana cikin su.
Na'am.
Yana ciki. Aka ce me kuke nema? Qalu nafqidu suwa al-malik wa liman ja'a bihi hiblu ba'irin wa ana bihi za'im. Muna neman ma'aunin sarki ne fa, yana cikin kayan kunnan. Sai ya ce to, sai suka ce to fama jaza'uhu in kuntum kadhibin. Idan an kama ku aka samu wani daga cikin ku da abin nan da sata kuma gashi an yi ƙarya, to me ya sakamako?
Na'am.
Su sai suka ce sakamakon shine ka ɗauke shi ma, mu ba ma son sa, mu ba ma son ɓarawo.
To.
Eh, ka ɗauke shi gaba ɗaya ka cokam, mu ba ma son sa.
Sun haƙura da shi.
Eh, man wujida fi rahli fa huwa, shi ma'ana zatinsa zaka ɗauka jaza'uhu, kawai ka ɗauke shi.
Sun yafe shi.
Mun yafe shi. Haka muke yi wa azzalumai, su suke faɗa haka kenan.
Domin su ba sa tawakku'i, wato ba sa tsammanin ya zama an samu wannan abin awo a cikin kayan 'yan uwansu.
Ƙwarai ƙwarai da gaske.
Na'am.
Shikenan kawai fa ba da abi awiyatihim qabla wi'a'i akhihi thumma istakhrajaha min wi'a'i akhihi. Sai ya fara da nasu gabanin na ƴan uwansu, gabanin na shi ɗan uwansu ƙaramin kenan.
Bunyamin, na'am.
Sai ya cire wannan abun daga, ma'ana kenan ya samu kenan.
Na'am.
Thumma istakhrajaha ma'ana kenan ya samu abin da yake nema a cikin kayan ɗan uwansu wanda shine Binyamin, ɗan uwansa kuma shaƙiƙinsa.
Na'am. Allahu akbar.
Sai suka ce ah to wannan ai ba abun mamaki ba ne, in yayi sata ma ai faqad saraka akhul lahu min qabl.
Subhanallah. Wannan magana da zafi take.
Eh, ɗan uwansa ma yayi sata gabanin Annabi Yusuf suke nufi.
Wato Annabi Yusuf suke nufi kenan. Kuma ga Annabi Yusuf tare da su.
Gashi kuma yana tare da su, kuma shi ake wannan duk wannan al'amuran gaba ɗaya duk da shi ake yi.
Subhanallah.
Fa asarraha Yusufu fi nafsihi, ya ɓoye, walam yubdiha lahum, bai bayyana musu.
Allah.
A zuciyarsa yake cewa antum sharrun makana.
Subhanallah.
Ai ku kun fi sharri, kun fi kowa sharri tunda kuka sani a rijiya kuka mini kaza, amma Allah ya san me kuke yi.
Allah. Allah.
Sai ya ce to tunda haka ne, ai kun riga kun yi sharaɗi ko? Kun ce duk wanda aka samu kayan mu a cikin kayansa to mu za mu riƙe shi. To shikenan, saboda haka yanzu zan riƙe wannan yaron.
Na'am.
Sai ya ce kai wallahi babanmu fa wani tsoho ne, kuma a baya ma akwai irin wannan ya faru. Sai ya ce sai Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ce wallahi ta yaya zai yiwu ma in ɗauki wanda ba shi ba ne? In haka ne kenan ni ma na yi zalunci.
Wato su sun yi niyyar ya zama kar a kama Bunyamin.
Ƙwarai.
Domin da kunya su koma gurin Annabi Yaqub su ce kuma wannan ƙaramin yaron shi ma ya ɓace.
Ƙwarai. Sosai ma. Shikenan da aka zo sai suka ce to kai jama'a yanzu fa muna buƙatar mu yi mitin. Suka zo suka taru suna mitin, sai babban su ya ce kun manta da wasiyar da baba ya mana cewa muka ɗauki alkawari a gabansa cewa dole sai mun dawo da ɗan uwanmu. To wallahi lan abraha al-arda hatta ya'zana li abi aw yahkum Allahu li.
Subhanallah.
Ku tafi kawai, ku tafi ƙasar Falastinu ku tafi. Amma ni dai zan zauna da ƙaninmu. Dan mun yi alkawari, kuma yanzu in mun yi wannan laifin kuna so mu kashe babanmu ne da baƙin ciki.
Allahu akbar.
Don haka ni zan zauna.
Har sai baba ya ce in dawo tukunna, ko kuma dai duk wani hukuncin da Allah zai yi.
Allahu akbar.
Saboda Allah shine mafi alkhairi mai hukunci.
Na'am.
Da suka ya ce ku je ku ga babanku cewa ɗanka ya yi sata, kuma mu ba mu da wani shaida ko ba mu gani ba sai abin da muka sani. Ma'ana a gabanmu aka yi abun, an ciro mudun sarki daga cikin buhunsa, don haka ya yi sata.
Na'am.
Mu kuma dama ai ba mu san gaibu ba. Duk abin da ake mana muna yin hukunci ne da zahiri, da zahiri. Kuma ka tambayi ma mutanen, ka tambayi mutanen alƙaryar da muka fito, daga wurin.
Na'am. Wato suna neman tara shaida dai akan cewa wannan ba irin abin da suka yi ma Annabi Yusuf ba ne.
Ƙwarai kuwa, was'al ahlal qarya, tunda a gaban su aka yi. Allati kunna fiha wal 'ira allati aqbalna, da ma rundunar mu na jama'an mu da muka taho da su, lalle mu muna da gaskiya.
Na'am.
Sai ya ce bal sawwalat lakum anfusukum amran fa sabrun jamil asa Allahu an ya'tiyani bihim jami'an.
Subhanallah. Allahu akbar.
Allahu akbar. Ya ce ku dai ranku ya riga tare, sun riga sun riya muku wani al'amari, amma Allah ya san abin da yake nufi da wannan al'amarin. Don haka zan yi haƙurin da ba zan kai wa kuka na zuwa ga kowa ba. Innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kawai shikenan sai ya zauna yana ta yin addu'a, amma fa yana kukan nan, yana addu'a yana kuka.
Allahu akbar.
Kuma yanzu ya rasa yara nawa kenan?
Uku.
Yara uku.
Ga Annabi Yusuf,
Ga Bunyamin ƙaninsa, ga babban 'ya'yansa, babba daga cikin 'ya'yansa.
babban, na'am. Na'am.
Sai ya ce ‘ya'yana, yanzu yana Ubangiji ta'ala ya juya akalar kissar, an koma gaba na tara.
Na'am.
Shine an dawo kuma yanzu neman Annabi Yusuf ake yi.
To.
Ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusuf wa akhi.
Allahu akbar.
Ku koma ku sake nemo mini a Yusufu da ɗan uwansa fa.
Shi bai gamsu ya mutu ba.
Ni fa ban gamsu cewa Yusufa baya duniya ba.
Allahu akbar.
Kar ku ce za mu ɗebe tsammani daga rahamar Ubangiji ta'ala, cewa za mu same su, ba za mu ɗebe tsammani ba. Ai kafirai su ne suke ɗebe tsammani. Sai suka dawo suka ce massana wa ahlana ad-durru wa ji'na bi bida'atin muzjatin fa awfi lana al-kayla wa tasaddaq alaina inna Allaha yajzi al-mutasaddiqin.
Allah. Allah.
Lokacin da suka dawo nan fa kamar suna dan sun kusa su fahimci wani abu, shi kuma bai gaya musu ba. Sai suka ce to mu dai ba za mu gaya masa cewa muna neman Yusuf da ɗan uwansa ba ne, amma abin da muke so yanzu shine muna ɗan roƙo. Mun zo da kuɗi wanda yake lalatacce diddigagge, mun zo da kayanmu wanda suke lalatattu. Muna so ne idan mun tattara maka wannan kuɗin ka yi haƙuri, tunda ba mu da kuɗi mai kyau, ka yi haƙuri sai ka ba mu abin da muke so na kayan abinci, amma kuma a hakan ma ka ƙara mana.
Allah.
To da ya ga abin nasu yayi yawa sai ya ce kai, kun tuna ko kun san abin da kuka yi da Yusuf da ɗan uwansa?
Allahu akbar.
Shikenan sai suka ce yanzu kai ne Yusuf? Ya ce ni ne Yusufu, ni ne Yusufu, wannan kuma shine ɗan uwana.
Allahu akbar.
Ni ne Yusufu, wannan shine ɗan uwana. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana minna, ya mana falala, kuma tabbas wanda ya ji tsoron Allah ya yi haƙuri, to Allah Maɗaukakin sarki ba zai watsar da ladan wanda yake kyautatawa ba.
Al'amuransa. Na'am.
Sai suka ce masa wallahi Allah ya faddala ka akan mu, Allah ya ɗaura ka akan mu, mu kan ai mun zama asararru kawai mun, amma dai mun yi kuskure.
Allahu akbar. Yan sun gamsu da kuskurensu.
Sun gamsu. Sai ya ce a'a, Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta muku duk abin da ya faru a bayan nan.
Allahu akbar.
Ya ce la tathriba alaikumul yawm yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin.
Allah. Allahu akbar.
Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta muku, ai shine mai rahama, shi yafi kowa jin kai, baya so dama ya azabtar da mutane.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Amma yanzu ku ɗauki rigata ɗin nan ku kai wa babanmu, ku sa masa a fiskarsa, zai dawo da ganinsa, don ya makance saboda kuka, saboda ɓatan da na yi.
Allahu akbar.
Kuma haka aka yi. Wasu daga cikin malaman tarihi suka ce wanda ya kai rigar a baya da jini, rigar ƙarya ta jini, yanzu shine ya kai wannan rigar bushara, ya kawo rigar bushara.
Na cewa sai ya kawo riga gaskiya.
Kawai da runduna suka kusan dawowa sai ya ce kai, ina jin ƙamshin Yusufa.
Na'am. Allahu akbar.
Da ba don za ku ce ba da hankali ba, ba don ku ce tsufa ya kama ni ba, na fara rikici irin na tsofaffi.
Allahu. Rikicin tsufa. Na'am.
Sai suka ce qalu tallahi innaka lafi dalalikal qadim. Kana nan da rikicewan kan nan dai baba, abin da yayi gudun da sun sake faɗa.
Na'am.
To haka aka yi. Falamma an ja albashiru alqahu ala wajhihi fartadda basira.
Allahu akbar.
Yana zuwa ya saka masa rigar Annabi Yusuf, kawai sai ya dawo da ganin.
Allah.
Sai ya ce ban gaya muku ba a baya cewa na san abin da ba ku sani ba cikin al'amarin Ubangiji ta'ala.
Allah. Allahu akbar.
Qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in.
Allah.
Dan Allah ka mana gafara, ka nema mana gafara.
Allah. Allahu akbar.
Istaghfir lana dhunubana.
Allahu akbar.
Daga wurin Ubangiji kenan. Qala sawfa astaghfiru lakum rabbi.
Allahu akbar.
Zan nema muku gafara a wurin Ubangiji na. Innahu huwal ghafurur rahim.
Allahu akbar.
Lalle Allah madaukin sarki mai rahama ne. Falamma dakhalu ala yusufa awa ilayhi abawayhi wa qala adkhulu Misra insha Allahu aminin.
Allahu akbar.
Kissa dai ta zo ƙarshe.
Na'am.
Annabi Yusuf ya zama sarki.
Allahu akbar.
Shikenan sai Allah madaukin sarki ya kawo mana wata gaba ta 10 ta kissar.
Na'am.
Yanzu an samu Annabi Yusuf, hammi da fushi da tashin hankali da ya faru a baya, da kuskuren wanda suka yi kuskure na matar da su 'yan uwan, duk ya riga ya gushe gaba ɗaya.
Da baƙin ciki da ya yayi.
Kowa ya yafe wa kowa, yanzu an dawo zaman lafiya.
Allah. Na'am.
Har ma Yusufu ya zama sarki alaihi salatu wassalam.
Allahu akbar.
Shikenan sai ya ce ku shiga Misra kuna masu aminun, masu aminci, ba wanda ya isa ya taɓa ku.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wa rafa'a abawaihi ala al'arsh wa kharru lahu sujjada.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya ɗaga iyayensa akan kujera ta mulki,
Na'am. Allahu akbar.
kujerar mulki. Suka zo suka same shi, gashi ne yana kan kujerar mulki, a ce wannan shine Yusufa.
Allah. Allahu akbar.
Kharru lahu sujjada, suka durƙusa suka masa sujjada.
Allahu akbar. Na'am. Suka ba da gaisuwa.
Ko wasu suka ce ba sujjada irin ta goshi da abun nan ba, suka sunkuya suka ba da gaisuwa, saboda su a ɗabi'ar su, a shari'ar su wannan ɗin ya halatta.
Na'am. Na'am.
Wa qala, sai shi ya ce, shi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ce, ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Zance ya kare.
Allahu akbar.
Mafarkin da na yi gabanin yanzu
Wanda duk shi ya haifar da wannan rigingimu.
a farkon sura, bayan duk wannan shekarun da tashin hankali da bala'i da haƙuri da talauci da sarauta da shiga sijin da komai, to wannan shine fassarar mafarkin, cewa za su zo su mini sujjada.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin.
Na'am.
Saboda haka Allah madaukakin sarki ya sanya wannan ya zama gaskiya.
Allahu akbar.
Wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijn.
To a hada ashara kaukaban suwa kenan?
Yan uwansa guda 11.
Waɗancan guda 10 da suke uba ɗaya, ga wannan guda ɗaya wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya.
Eh, ƙwarai da gaske. Kuma Allah ya kaddari cewa duk suna raye, tunda daman an yi nufin su yi masa wannan sujjada ko su risina masa, sai Allah ya tsawaita rayuwarsu.
To shamsu wal qamara fa? Allahu akbar. Na'am, sai Allah ya tsawaita rayuwarsu. Na'am.
Dukkan su 10 nan, ‘ya'yan ubansu da kuma Binyamin na 11 da shi da mahaifi shine Ash-Shamsu da kuma abun nan Kamar, ita mahaifiyarsu.
Allahu akbar. Na'am. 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 Na'am.
To ra'aituhum li sajidin.
Allahu akbar.
Ga su nan gaba ɗayansu yanzu ana zaune a fada.
Na'am.
Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya zama sarki.
Na'am.
Kuma sai ya ce bayan Allah maɗaukin sarki ya cire abin da shaiɗan ya sa tsakanina da ‘yan uwana, kamar yadda aka ce inna shaytana lil insani aduwwun mubin.
Na'am. Na'am.
Shaiɗan ne yayi wannan abun, kuma yanzu ma an ƙara tabbatarwa da cewa shaiɗan ne yayi wannan abun. Dan haka ya Allah da ka bani wannan mulkin, ina gode maka.
Na'am. Yanzu addu'a kenan.
Allah addu'a yake yi.
Na'am.
Labari ya ƙare.
Allahu akbar.
Allah ka kashe ni ina musulmi.
Amin.
Allah ka sanya ni, ka haɗa ni da salihan bayi.
Allahu akbar.
Wannan shine abin da ya faru a kisan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam.
Malam, ka koro abubuwa da yawa, ina da abubuwa da yawa nake son tsaye da kai.
Na'am.
To amma shauƙi da jin daɗin kissar ya sa na barka haka kai nan, kuma gashi lokaci yayi.
Na'am.
Za mu takaita a nan, mun kai ƙarshen Suratu Yusuf ba dan mun ƙare da tattauna abubuwan da suke cikin Suratu Yusuf ba.
Na'am.
Muna godiya ga Allah madaukakin sarki, sannan muna godiya gare ka akan waɗannan gudunmawa da ka ba mu. Idan Allah ta'ala ya samu da sauran numfashi, za mu dawo ma kissar Annabi Yusuf, mu haskaka daga hasken annabta, mu ɗauki gaba bayan gaba mu tattauna a kai.
Na'am.
Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah ya haɗa mu da kai a cikin jannatin na'im. Masu kallon da sauran mu duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu a yau. Muna barin ku cikin kulawar Allah da kiyaye wasa, sai idan mako na gaba idan Allah ya samu da sauran numfashi Za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Fasubhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Manzanni wanda ilahu kai su madubaina sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba.